Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna nan muna bayani game da tausayi da rahama irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama game da 'ya'ya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu cewa mu kula da tarbiyyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu, ya nuna mana cewa idan mun kula da tarbiyyarsu, muka ciyar da su, muka tufatar da su, Allah tabaraka ta'ala zai mana sanadiyan shiga aljanna. Su kuma wato wannan aikin zai mana sanadiyan shiga aljanna, kuma yaran su ne za su zama sanadiyan kare mu daga shiga wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, yana son 'ya'ya mata kuma har wasa yana musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Qatada yana ba mu labari cewa kharaja alaina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa Umamatu bintu Abil As ala atiqihi fa salla fa idha raka'a wada'a wa idha rafa'a rafa'aha. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Abu Qatada yake ba mu labari, ya fito wata rana yana masahabban shi sallah, sai Umama yar Abul As ibn Rabi, yar kuma Zainab yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato jika Annabi ce ita Umama. Umama jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, Zainab yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife ta. Ita kuma Umama, Sayyidina Aliyu ya aure ta bayan rasuwar Aisha radiyallahu anha wa ardaha, wato bayan rasuwar innanta Aisha, bayan rasuwar innanta Fatima. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa ardahu ya auri Umama bayan rasuwar innanta Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita Umama lokacin tana ƙarama, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana sallah kamar da Abu Qatada ya ba mu labari. Ita Umama tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hau kan wuyan shi, tana kan wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai bar sallan ba. Fa idza raka'a wada'a, idan ya ruku'u sai ya aji ta a ƙasa, wa idza rafa'a rafa'aha, idan kuma zai daga sai ya ɗauke ta ya ɗora ta akan wuyan shi. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma 'ya'ya mata, kaga yadda yake tausaya ma 'ya'ya mata. Jikan shi ce ta zo masallaci, bai hana ta shiga masallacin ba, ta yi sallah, ko shi yana sallah, yana yin ma sahabban shi sallah suna biye da shi, amma yana ɗauke da jikan shi a wuyan shi. Idan ya tashi ya tashi tare da ita, idan ya yi duka ya aje ta a ƙasa. Kai kuma idan limamin masallacin ku yi haka, sai a naɗa 'yan kwamiti a cire shi daga limanci, a ce yara ma yake bari suna wasa da shi ana sallah. An gaya maka sallah wasa ce? To Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam gashi nan yana yi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana yi saboda tausayi da rahama irin da take cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ba mu saba ba ma masu wasa da yara. Ana ma cewa wai da wasa da yara ko da wasa da yaro gwanda kwana da yunwa. Wannan yake nuna wato mummunar ɗabi'a da mummunan hali da ke wato ke tare da wasunmu. Kai da yaronka sai dai ka rinka zare mishi ido, tarbiyyan sojoji ba tarbiyya da zai so ka ba, tarbiyyan ya rinka jin tsoronka. In ya ji hon ɗin motanka ko me yake yi zai je ya ɓuya ya adana kanshi saboda ga masifaffe nan ya shigo. Kai kuma in ka shigo ba ma za ka yi salama ba, sai dai ka yi gyaran murya, kowa ya shiga taitayin shi. To ba shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne wannan. Ka duba yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake ma ƙananan yara. Yana sallah ne zai ɗauke ta a jikin shi, idan ya yi ruku'u Ya aje ta, idan ya ɗago ya ɗaga da ita, ya sa ta a wuyan shi. Haka kake yi kai? Saboda haka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu mu'amalanci yara, yadda za mu rahamce su, yadda za mu nuna musu ɗabi'u masu kyau, yadda za mu yi musu wasa ba bulala ba. Kai ko a ɗakin kama ka dace dorina, saboda yara suna gani sun san dorina ce. Ba haka ake yi ba. Ka rataye dorina a gefe. Shirar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa da yara, yana wasa da yaran shi, yana wasa da jikokin shi, kuma yana tausaya musu, yana musu rahama sallallahu alaihi wasallam. Umm Khalid bint Khalid ibn Sa'id tana cewa lokacin da take yarinya, lokacin da suka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, ita da mahaifinta sun dawo daga hijiran Habasha, daga Habasha suke, hijirar da aka fara yi zuwa Habasha. To da suka dawo daga Habasha, ita Umm Khalid take cewa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi abi wa alayya qamisun asfar. Umm Khalid ta ce ina yarinya ina karama, tana baka wannan labarin ne lokacin ta girma, ta zama uwa, amma bata manta irin kyautatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wasan da ya mata ba. Wannan abin na nan a cikin zuciyarta, bata manta ba. Ta ce mun na taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ni da mahaifina. Da muka je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ni da mahaifina, wa alayya qamisun asfar, a jikina akwai wani riga, wata riga asfar, wato riga yalo yalo mai ruwan kwai ko shigen irin wannan kalan. Ta ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sana sana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mata wasa, ya ce mata sana sana. Shi wanda ya ruwayan hadisin ya ce wahai bil habashiya hasana, wato a yaren mutanen Habasha, tunda ita daga Habasha suka zo suka yi hijira ita da mahaifinta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam din yi mata wasa, sai ki ce mata sana sana. Yana mata wasa, ta sa kaya wato mai fatsi-fatsi, sai yana mata wasa yana ce mata sana sana. Yi mata yaren mutanen Habasha. A yaren mutanen Habasha sana sana yana nufin wato hasana hasana, wato abu ne mai kyau, kin sa riga riga mai kyau. Annabi sallallahu alaihi yana mata wasa, duk mai mata wasa sai ya sauko zuwa martabanta. Ka lura, yana shugaban manzanni gaba ɗaya, shugaban halitta duka, sai ya sauko zuwa martabanta, kuma yana mata yare irin yaren da ta baro. Bai mata larabci ba, tunda ta baro ƙasan Habasha ne, sai mata yaren mutanen Habasha. Yana nufin wannan riga take tana da kyau, riganki ta yi kyau. Ita Ummu Khalid ta ce fa zahabtu al'abu bi khatamin nubuwa, sai ta juya ta je tana wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, har tana taba mishi khatamin nubuwa, wannan tsokar da take bayan shi wanda take nuna shi annabi ne. Fa zabarni abi, ta ce sai babana ya daka mun tsawa cewa in bari. Tana wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda yaran mu suke yi. Yaro ya zo ya kama maka kunni ya ja, ya kama maka gemu ya cije ka, yi maka wannan, yi maka wancan. In kai ne sai ka koɗa mishi mari. Ita take ba da labari, bata manta ba, tana yarinya karama, bata manta ba. Ta ce bayan ya yi min haka, ya yi min yaren Habasha cewa rigata tana da kyau, kaga kamar ya buɗe mata hanya kar ta ji tsoron shi. Kawai ka san yaro, kawai sai ta shiga, sai ta fara wasa da shi, ta hau jikin shi tana mishi wasa, tana taɓa mishi jiki, har tana taɓa mishi khatamun nubuwa, wannan wato stamp na annabta da ke bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce wata tsoka ce da take bayan shi kusa da kafaɗin shi take nuna shi annabi ne.
Wanda an faɗi a littattafan da suka zo kafin Ƙur'ani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan tabo na annabta. Sai ta ce tana wasa da wannan khatamun nubuwa. Tana wasa da wannan khatamun nubuwan, ta ce fa zabar ni abi. Sai babana ya daka min tsawa cewa in bari, in daina wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in daina wasa da jikin shi ko kuma da wannan abin na jikin shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da'aha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ta yi wasanta. In kai ne sai ka zabga ma ɗan ƙaramin yaro mari, ko yana jan maka gemu, ko yana jan maka kunni, ko yana wasa da jikinka. Ɗan yaro bai san komi ba. A haka da bai san komi ba bai da mantuwa. Idan ka zalunce shi bai manta ba, kuma zai rinka ganin ka kai mugu ne har ya girma, ko bai gaya maka cewa kai mugu ba ne, a can cikin zuciyar shi na ganin kai mutum ne mugu. Amma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata mu'amala tana yar karama, bai sa ta manta ba, tana nan tana tunawa, kuma tana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana yaban halayen shi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana babanta yi mata faɗa, ya ce ya ƙyale ta ta yi wasanta yadda take so, sai yake ce mata abli wa akhliqi, thumma abli wa akhliqi, thumma abli wa akhliqi. Riga ta sa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba mata rigan, shine ke cewa abli wa akhliqi. Kamar yadda muke cewa a Hausa, a tsofe lafiya, a tsofe lafiya, a tsofe lafiya. Yana taya ta murna ta sa riga, ka san yaro da sabon riga. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana mata irin mu'amala da za ta ji daɗi. Ya yaba mata riga, bayan ya ce rigan na da kyau, kuma yana ce mata a tsofe lafiya, a tsofe lafiya, a tsofe lafiya. Yana mata addu'a wato na tsayawa, wato ta samu tsawon rayuwa, ta kashe wannan rigan ta sake samun wani, ta ƙara kashewa, ta ƙara samun wani, ta ƙara kashewa, ta ƙara samun wani. Kaga irin kyautatawan Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ma ƙananan yara, yana musu wasa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama su, kuma yana girmama mutum mai wato 'ya'ya mata ma sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da 'ya'ya mata ƙanana, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama ka. Abu Azza Amr ibn Abdullah al-Jumahi yana cewa ya kasance cikin fursunonin yaƙin Badr, kuma yake cewa kuntu muhtajan zabanatin. Ya ce yana cikin fursunoni kuma gashi mabukaci, ba shi da dukiya, kuma yana da 'ya'ya mata da yawa. Wala yamliku thamana ma yaftadi bihi nafsahu min al-asr. Sa'annan kuma ba shi da kuɗin da zai iya fansan kanshi daga wato kamu, daga fursunancin, ba zai iya fansan kanshi daga kamawa da aka yi mishi ba. Ba shi da komi amma yana da 'ya'ya mata. Sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad arafta mali min mal. Ya annabin Allah, ka san ba ni da komi na daga dukiya, ba ni da kuɗi. Wa inni ladhu haja. Kuma ya annabin Allah, ka san ni mabukaci ne, ina cikin talauci. Allah ka yaye mana talauci. Ka duba, wa inni ladhu haja wa dhu banatin. Gani mabukaci ban da shi, matalauci, kuma ina da 'ya'ya mata da yawa. Yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, famnun alai, ya annabin Allah, kai mun baiwa, a sake ni haka nan ba tare da na ba da komi ba. Famanna alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi ya mishi baiwa, aka ƙyale shi. Wa akhadha alaihi ala yudahira alaihi ahadan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi alkawari da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zan sake ka ba tare da ka ba da komi ba, saboda talaucinka da 'ya'yanka da kake da su mata da yawa, ka je, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya.
Cewa ba za ka ƙara taimakon wani a kaina ba. Ya karɓi alkawari, ya kuma yarda, ya ji daɗi, sai ya koma ma yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man mublighun anni rasula Muhammada bi annaka haqqun wal maliku Hamidu wa anta mru'un buwita fina muba'atan laha darajatun sahlatun wa su'udu fa innaka man harabtahu la muharabun shaqiyyun wa man salamtahu la sa'idu. Yana jin daɗi, yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mablighun anni rasula Muhammada, wane ne zai aika wa ar-rasul Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama saƙona? Wane ne zai gaya mishi saƙona, abin da nake tare da shi, abin da nake son in gaya masa? Bi annaka haqqun, cewa kai manzon gaskiya ne, wal maliku Hamidu, kuma Allah shine abin yabo abin godewa. Wa zai kai mishi saƙona ya gaya masa? Wa anta mru'un buwita fina muba'atan laha darajatun sahlatun wa su'udu. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ya sauke ka akan wani matsayi mai girma kuma mai tsawo, matsayi wato matsayi ne mai girma sosai. Kuma duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da matsayi, maɗaukakin matsayi, kuma kana da halaye masu kyau, matsayinka ana iya hawa zuwa wurinka a sadu da kai, ba irin sauran masu mulki ba. Ya ce kuma wane ne zai gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saƙona bi annaka man harabtahu la muharabun, cewa duk wanda ka yaƙa lallai an yaƙe shi. In dai kai ne za ka yaƙi mutum, to Allah tabaraka ta'ala kullum yana taimaka maka akan shi. Shaqiyyun, kuma zai zama taɓaɓɓe, in dai ka yaƙi mutum to taɓaɓɓe ne. Wa man salamtahu, kuma wane ne zai gaya maka saƙona ya Muhammad alaihi salatu wassalam, cewa man salamtahu, cewa wanda kai musalama da shi, kai alƙawarin zaman lafiya da shi, wato la sa'idu, shi wato la sa'id ne, wato shi yana cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. In dai ka zauna lafiya da mutum to ba shi da matsala, yana cikin wato kwanciyar hankali da daɗin rayuwa. Sa'an nan kuma in ka yaƙi mutum lallai ya bani, wato taɓaɓɓe ne. Ka duba wannan Abu Azzan, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi ba tare da ya ba da fansa ba, ba tare da ya ba da kuɗi domin ko ya ba da wani abu domin ya fashi kanshi ba? Saboda talaucin shi da kasancewan shi na da 'ya'ya mata da yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi, amma da alƙawarin cewa ba zai sake taimakon wani domin a yaƙi Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ɗauki alƙawari. To haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take game da 'ya'ya mata da kuma tausaya musu. Na ware 'ya'ya mata ne na yi magana a kansu musamman, duk da in Allah yarda zan zo in yi magana a kan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yara mazansu da matansu gaba ɗaya. Amma na ware 'ya'ya mata ne na yi bayani akan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantansu, yake musu wasa, yake mu'amalantan wa'inda suke da 'ya'ya mata, yake kyautata musu. Domin a yau mun ɗauki cewa idan Allah tabaraka ta'ala ya baka 'ya'ya mata kamar ba a san ka ne, kamar menene ban sani ba. Kaga mutum kullum yana cikin baƙin ciki, duk 'ya'yan shi mata ne, ya manta kyauta ne na Allah tabaraka ta'ala. Allah yana mutum kyauta, ƙila in an baka mazan su za su sanadiyar shiganka wuta, sai Allah ya baka 'ya'ya mata domin su zama su ne sanadiyar shiganka aljanna. Allah tabaraka ta'ala haka yake yin kyautan shi subhanahu wa ta'ala, yadda yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah tabaraka ta'ala shi ke da mulkin sama da ƙasa, kuma shi yake halittan abin da ya so, yake halittan wanda ya so. Yahabu liman yasha'u inathan, sai ya fara da mata, yana ba Wanda ya so kyautan 'ya'ya mata sai ya baka 'ya'ya mata da yawa ya hana ka namiji. Shi ya san dalilin da ya haka, kai baka sani ba. Kuma shine alkhairi a gare ka, amma kai kila baka sani ba. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, idan ya so kuma ya baka maza gaba ɗaya, baka da 'ya'ya mata. Shi ma kyauta ne daga Allah tabaraka ta'ala, shi ya san dalilin da ya sa yi maka haka. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan. Allah tabaraka ta'ala in ya ga dama sai ya cakuɗa maka maza da mata, 'ya'yanka shinkafa da wake, maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, Allah ya so kuma sai ya mai da wanda yake so bakarari, wanda ya ga dama ya mai da shi bakarare ko bakarariya, baya haihuwa ko ba ta haihuwa. Haka nan ganin daman Allah tabaraka ta'ala. Me yasa baka sani ba? Kila idan aka baka dan ko mace ko namiji su za su sandiyan shigan ka wuta, sai Allah tabaraka ta'ala ya hana ka haihuwan gaba ɗaya. Din in ya hana ka haihuwan shi zai sanya ka shiga aljanna kila. Sai shi innahu alimun qadir, Allah shi masani ne kuma mai kaddara duk abin da ya ga dama. Kaga lokacin da ka waye gari kaga 'ya'yanka mata gaba ɗaya, kar ka yi baƙin ciki, kar ka yi fushi. Allah tabaraka ta'ala kyauta yi maka kuma ya faɗe shi da sunan kyauta. Lokacin da ka waye gari kaga 'ya'yanka maza duka, kar ka matsa, bai baka mata ba, kyauta yi maka kuma ya kira shi kyauta. Lokacin da ya cakuɗa maka shi ma kyauta yi maka. Lokacin kuma da ya hana ka haihuwan fa shi ma kyauta yi maka. Ya ga dama ne yi maka kyauta amma kyautar rashi. Abin da nake nufi kyauta ya baka, kila inda an baka haihuwan a daidai wannan lokacin zai zama sharri a kanka ko a gare ka. Kila sai a jinkirta maka sai ka tsufa a baka, kila har ka mutu ma ba a baka ba gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala masani ne kuma shine mai kaddara komi, ya san dalilin da ya sa yi maka haka. Kuma Allah tabaraka ta'ala la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ba a cewa dun me yayi kaza, shine zai tambaye ku. Saboda haka na ware 'ya'ya mata ne bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mu'amalantan su, kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu'amalance su. Saboda irin wannan lokacin ba a ɗaukan 'ya'ya mata da muhimmanci. Allah tabaraka ta'ala ya raya mana 'ya'yanmu mazansu da matansu, ya sanya musu albarka. Ubangiji tabaraka ta'ala kuma wanda bai ba su ba kuma 'ya'yan alkhairi ne gare su a duniya da lahira, Allah ka ba su. Wanda kuma ka ba su, ya Allah tabaraka ta'ala ka kiyaye mana su gaba ɗaya, ka shirya mana su dukansu, kuma ka sanya mu da su 'yan aljanna ne, ka sanya su zama su ne wato shamaki gare mu daga shiga wuta. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiba mu filin ya ƙare. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,